Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 23. Tun lokacin da Ansar farfaɗo, da mam suka sashi a gaba suna rarrashinsa akan ya haƙura da Anal, ba sa auren shi ba ce. Jin su kawai yake yana bin su da ido. Dan ne ya riko hannun shi yana bai, kada ka bari san mace rinjaye ka. Ka saba a iyayenka abinda baka taɓa aikata ba tun kana yaro. Tunda ka ce baka son Zura, ka auri Salima mana. Ita ma fara ce tas kamar Anal, ta ma fa Anal nesa ba kusa ba. Ubanta ba matsiyaci ba ne, gashi tana da ilimin zamani sosai. Saɓanin 'yar buzaye. Wani abin sha'awa, Salima tana son ka. In dai ka amince a yi bikin ku kafin azumi, ni kuma na maka alkawarin zan tura maka kuɗi masu kaurin gaske a akawun ɗinka. Zan sa a kawo maka tsala-tsalan motoci sababbin shigowa har guda uku masu tsada. A jin zuciya Ansar ya yi tunanin shi wannan burin, tunaninsa wannan abin da ya zai sa Daddy ya sauko daga dokin naƙi da ya hau. Ashe da sauran rina a kaba. Jikinsa ne ya sanyi, wani tunani ya faɗo masa. Zai ci gaba da roƙon Daddy ya Allah ya sa ya amince, amma ba wata Salima da zai aura. Abdallah na zaune a ofis ɗin shi yana aiki a laptop kamar wanda aka mintsina, tura laptop ɗin gefe. Ya fita da sauri. Kai tsaye ofis ɗin Ansar ya nufa. Cikin rawar jiki ya tura ƙofa ya shiga. Ansar ya hango ya kifa a kan benci yana kallo. Yana kallon wani abu a wayar shiga tarin uban fayil a gaban shi. Har Abdallah ya karasa kusa da shi bai sani ba, ya yi zurfi a tunani. Fusge wayar hannun shi ya ɗago a firgice ya ce, "Abdullah, ya aka yi?" Sai da ya zauna ya ce, "Wata shawara ce ta faɗo min a rai, shine na ce me zai hana mu gwada ta, ko Allah zai sa a dace." Ajiyar zuciya Ansar ya ce, "Ina jin ka, wata shawara ce?" Cewa ne me zai hana mu je mu sami Controller Alhaji Ibrahim A. Kabir? Shi kaɗai nake sa ran zai tunkari Daddy da maganar aurenka da Anal ya amince ko da ran shi baya so. Ansar ne ke tsaye rungume Abdullah yana, "Haka ne fa abokina, Daddy yana jin maganar former controller fiye da ta Granny. Amma wani hanzari ba gudu ba Abdullah, kana ganin za mu yi nasara? Kar ka manta shi ne mahaifin Salima." "Kar ka damu abokina, insha Allah zai amince. Ai shi baya son kai. Mutum ne ba irin iyayen mu ba, mu gwada sa'ar mu, wataƙila a dace sai ga komai ya zo da sauƙi." "Shikenan Abdullah, yaushe kake ganin za mu je wajen shi?" Agogon hannun shi ya duba ya ce, "Bari a bari ya wuce, shi ke kara ban wani. Mu je zuwa, mu je yanzu kawai." Tashi suka fice tare da Lami da Craven suka wuce. Abdullah ne ya hana wani katafaren gate. Mai gadi ya buɗe mu suka wuce. Tun kafin su yi fakin suka hango Salima tana sanye da Arabian gown. Ta yi rolling da mayafinta. Ta yi matuƙar kyau, da alama fita za ta yi, dan jaka ce a rataye a hannunta. Tana ganin su ta fara washe haƙora. Abdullah ne duba Ansar ya ce, "Kana da sa'a a rayuwa Ansar. Kalli waccan zuƙeƙiyar. Wai amma a ce ba ka son ta. Kai abin da mamaki. Wa zai samu wannan kyakkyawa haka ya barta?" Ansar ne ya ja tsaki ya ce, "Ke kai kyawun ta ya dama, ni ba ta gabana." Sai da ya dariya ce, "Baka damu da kyau ba ne? Me yasa to kuma kana cewa Anal dai baka damu da kyau ba? Aukai ana ka aukan kana tunanin saboda kyawun Anal zan aure ta? Idan haka kake tunani ka yi kuskure. Na cewa Anal ne saboda kyawawan ɗabi'unta da addininta. Ni kyawun mace baya ruɗa ta." Abdullah ne ya balle murfin ƙofa ya fita ya ce, "Ai sai ka fito, sarkin tsari." Yar bazawarar dariya Ansar ya fito suka jira Abdullah na ci gaba da tsokanar shi har suka ƙarasa wajen Salima. Bayan sun gaisa a cikin hikima da fahimta, Abdullahi sanar da ita abin da ke tafa da su. Shiru ta yi tana kallon Ansar kamar za ta kuka. Ta ce, "Zan so na haɗu da Anal ko so ɗaya ne, na faɗa mata ita mai sa'a ce a rayuwa. Allah ya sanya alkhairi a tsakaninku." Ansar ne shirya kasa amsawa, sai Abdullah ne ya amsa da amin. A sanye ta ce, "Mu je na raka ku, Daddy yana ciki." Ta wuce gaba suna biye da ita har falon Alhaji Ibrahim.
Bayan sun gaida shi, ya tsanaki Abdullahi zai nemi abin da ke tafe da su. Cike da takaicin Alhaji Ibrahim ya dube su. Ya ce, ban taɓa ganin mutum mara wayo irin Alhaji Bashir ba. In ban da batan basira, shi da yake son shiga siyasa, ina shi ina kin talaka. Wannan ai sai ya bawa kan shi faɗuwa. Idan bai so talaka ba ya yi hulɗa da shi. Uban wa yake tsammani idan ya shigo siyasa zai zaɓe shi? Ansar da Abdullah ne suka yi shiru, ba wanda ya kula shi. Alhaji Ibrahim ya ci gaba da cewa, dama dan ya raba ka da masoyiyar ka yasa ya bujiro min da tsohon zancen da ya wuce. Wai mu haɗa ku aure kai da Salima. Ni kan a wannan tafiya ba da ni ba, mu kanmu iyayenmu ba su mana dole ba. Mu ma ba za mu yi wa 'ya'yanmu dole ba. Ina Ansar? Ranka ya daɗe, gani. Ka je daga yanzu ka fara shiri. Gobe da misalin ƙarfe 8 na safe mu ɗauki hanyar Agadas, ina son ganin iyayen yarinya. Su ya fi cancanta na gani, ba Alhaji Bashir ba. Ansar ne ya ɗago ya kalli Abdullahi. Abdullahi ya gyaɗa mishi kai ya ce, godiya nake, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara nisan kwana. Amin Ansar, sai ku je ku fara shiri. Kun san ba na son wasa da lokaci. To, suka faɗa tare. A kamfanin gidan suka tsaya tare da Salima ta ce, insha Allah wannan tafiyar da ni za a yi ta. Ansar ne ya kalle ta yana murmushi ya ce, na gode da irin ƙaunar da kike min Salima. Tabbas ke masoyiya ce ta hakika. Ita ma murmushin ta ce, kada ka damu Ansar. Soyayyar da nake maka ba zan bari ta rufe min ido ba har na ga matsalar rusa maka burinka. Godiya Ansar ya ƙare mata, sannan suka yi sallama da ita. Darar gidan gona suka nufa. A falon suka zauna, Ansar ya duba Abdullahi ya ce, ni fa ban taɓa zuwa Nijar ba. Kai ma haka, ta ya za mu gane inda Anar take? Kar ka manta Abba ya ce a ƙauyen Agadas suke. Gashi na manta sunan ƙauyen. Shiru Abdullahi na tsawon lokaci, can ya miƙe zumbure duba Ansar. Da ƙwarin gwiwa ya ce, na samo mana mafita, tashi kawai mu tafi. Ba tare da Ansar ya ce kuma bai miƙe. Suna cikin tafiya Ansar da ya ɗauki hanyar gadon ƙaya. Ɓata fuska ya ce, me za mu je ni a gadon ƙaya? Daɗi na da kai Ansar gaggawa, ka zuba ido mana kawai kai kallo. Ba gaggawa nake ba, wannan dodonniyar fuskar ta ƙanwar ka ce ba na son gani. Harara Abdullahi ya zalla masa ya ce, ba kuna son cin fuska. Wannan ne ya haka? Anar ta fi ta kyau ne da za ka yi ce mai haka? Dariya Ansar ya yana kyakyata ya ce, lalle Abdullahi baka da hankali. Wa gaya maka ana haɗa furankan juji da na tsakiyar gadin? Kai ma ɗan uwa ka san da bambanci ko? Baki Abdullahi ya ja ya nemi wuri ya fashin ya duba Ansar ya ce, mu tafi mana. Dole Ansar ya fito bayan shi. Ina Alhaji Yusuf makocin sa Abdullahi suka nufa. Abdullahi ya ƙwanƙwasa. Waye? Muryar buzu mai gadi ta karaɗe musu kunne. Ruda, buɗe ƙofa, Abdullah ne na gidan Alhaji Said Galadima, ina son magana da kai. Sai da ya tsalle ko ba tare da ya bari sun gaisa ba ya fara faɗa cikin hausar shi da ba ta fita. Kai Abdullah, iyayenka sun ci amana. Duk zaman da Abba ya da su ya bauta musu, duk da wannan suka rufe ido suka yi masa korar kare. Na rantse da ni ne Abba sai na zara takobina na falla kan mutum ɗaya. Da sauri Ansar ya ja da baya sakamakon ganin yadda Ruda ya zaro takobinsa. Murtuke fuska Abdullahi ya tare da cewa, to ai sai ka mayar da takobin, abu ba mahaukaci ba ne irin ka. Mai da takobin ya ce, babu hauka na babu hauka, domin kuwa namiji baya hauka. Murmushi Abdullahi ya ce, haka ne cikakken namiji. Wani taimako na zo ka yi min, in har ka amince za ka taimaka min zan baka kuɗi masu yawan gaske. Dama Ruda mayan kuɗi ne, yana jin Abdullahi ya ce masa kuɗi jikinsa yana rawa ya ce, na amince, faɗi taimakon naka, ni zan taimaka maka. Riko hannun shi ya yi ƙasa da murya ya ce, Agadas muke so ka raka mu gobe, muna son ganin abun bashi haƙuri akan saɓanin da ya samu da iyayenmu. Hannu Abdullahi ya saka aljihu ya ciro 50,000 ya danƙa wa Ruda. Ai kuwa sai ya ƙara ruɗewa, muryar shi na rawa ce, bari na ɗauko jakana mu tafi. Dama na gaji da gadin gidan Alhaji Yusuf, mugu ne, baya biyan namiji haƙƙinsa. Abdullah ne ya duba Ansar sai ƙirƙire dariya. Abdullah ya ce, ka garu kaga Ruda, ba yanzu ne tafiyar ba, sai gobe tun asubar farko. Ka shirya, za mu zo mu ɗauke ka. Shikenan, sai kun zo, amma fa kada ka ɓata lokaci. Ba za mu ɓata ba, kai dai ka zama cikin shiri. Nan suka yi sallama suka tafi. Suna cikin tafiya sai ce, dan uwa, yanzu sai me kuma? Mun mota dole dole sai mu yi dabarar da Daddy zai ba mu aron mota. Ɗaya daga cikin Prado ɗin shi. Dole tafiya irin wannan sai da irin su saboda sahara. Ka san hanyoyin su sai a hankali. A wannan ba matsala ba ne. Mu samu masallaci mai sallar magarba da isha, in ya so sai mu je yanzu mu tsara Daddy. Bayan wannan sai mu nemi Isa saboda tafiya da yawa ta fi daɗi. Haka ne, ni ma yanzu nake wannan tunanin. A ƙasa suka tadda Daddy a zaune. Barka da huta, Daddy, yau wayan gidan Daddy. Cikin lankwashe murya a ce, Daddy, ɗaya daga cikin Prado ɗinka za ka ara mana. Ɗaurin auren abokinmu za mu je Amina. Murmushi Daddy ya ce, yanzu ɗaurin aure sai kun je a Prado? Abdallah ne ya so sake ya ce, Daddy, ba ma son a ɗauke mu 'yan ƙaramin gida. Daɗi ne ya kama Daddy ya bugi kafaɗa Abdallah haɗe da cewa, ya yi kyau ɗana. Haka nake so ku dinga nuna akwai bambanci tsakaninku da talaka. Sai da ya gaya musu hudubar tsiya sannan ya ba su ki har da na sa mai. Suna baro falon Daddy suka zarce ɓangaren Ansar. Nan ya haɗa kayan shi, sai da suka biya ta gidan sisa suka ɗauko shi. Sannan suka wuce gidan gona, a nan suka kwana. Da safiyar Laraba, ranar da Ansar ba zai manta da ita ba, rana ce mai ɗauke da dimbin tarihi a gare shi. Tun ana kiran farko ya tada Abdullah da Isa daga bacci saboda tsabar zumuɗi, shi ko baccin bai yi ba. Tun da dama suka shirya kayan su, tsabar a zazzarar su da Ansar yake yi. Kofi kawai suka sha. 7:15 suka fito daga gidan gonan sai gidan former controller. Salima na bacci waya Ansar ta tashe ta. Lokacin da ta harba da su dariya ce sosai, sai da ta ci dariya ta mai isa da sannan ta ce, kai bayan Allah, irin wannan sammako har ina, sai ka ce ɗaurin aure za mu tafi. Abdullah da Isa ne suka riƙe dariya. Saɓanin Ansar da ya sha kunu a daƙile ya ce, ke ki je ki shirya, kai ki bata mana lokaci. Salima ce ta duba Abdullah ta ce, amma dai Abdullah, ba ku karya ba ko? Yaushe wannan fitinan nan zai ban mu karya? Da kin ga yadda ya dinga zazzara mu, Allah sai kin yi tausayin mu. Dariya Salima ta ƙara yi ta ce, ku zo mu je ciki mu yi breakfast kafin Daddy ya shirya. Ƙarfe 8 daidai motocin suka ɗauki hanya. Former controller da Salima a motar shi ma dai Prado ce blue color. Direban shi Iliya ke tuka su. Sa'ansar kuma Isa ke direban, Ruda na zaune a gefen shi, Ansar da Abdallah a seat ɗin baya. Tun lokacin da suka ɗauki hanya Ansar yake kiran waya a nan a kashe. Tafiya ce suka yi mai nisan gaske, sauƙin su ɗaya Iliya direba ya san hanya. Tun ana hira cikin jin daɗi har kowa ya gaji ya tsaye. Daga nan Ruda da Abdallah suka yi bacci har aka ba Ansar da Isaac. Ta ɓangaren former controller kuma, tun kafin tafiya ce nisa Salima ta langa biya kafaɗar shi. Nan ita ma ta hau baccinta. Suna isa Nijar wayoyinsu suka nuno musu alamun sun shigo Nijar. Daga nan suka ɗauki hanyar Agadas. Sallah da cin abinci kaɗai ke tsayar da su. Ko da suka shiga Agadas duhun dare ya fara, gashi daga nan zuwa ƙauyen da sa'anan suke wata sabuwar tafiya ce. Dole sai cikin sahara. Dole a wata suka kwana, sai washe gari suka ɗauki hanya. Hanyar ba ta da kyau ko kaɗan domin cikin yashi suke tafiya. Wasa-wasa sai da suka yi tafiya mai tsayin gaske kafin su shiga ƙauyen. Tun daga yanayin muhallin su wasa da fara tausayawa a nan. Daga nan suka fara cin karo da mutanen garin suna fitowa kiwon raƙuma, tumakai da awakai. Mutum ɗaya sai ka gan shi tafe da yan uban da uban garke zuga-zuga suna biye da shi. Duk mutanen ƙauyen da baƙaƙen kaya za ka gan sun sha naɗi har idan su kaɗai kake iya gani. Ga zungurariyar takobi rataye a jikinsu. Sai wace a ƙoraru da yake ya dubi Isa ya ce, sauke min gilashi, me za ka yi? Isa ya faɗa baki buɗe, kai dai ka sauke min. Buɗe mai gilas ɗin ya Ruda ya fidda kanshi waje yana buzanci a ɗaya ɗaga mutane hannu, yayin da su ma suka fara iwa ɗaya ɗaga mishi hannu. Ansar da Abdullah sai dariya suke, da aka suka Suka ƙarasa shiga cikin ƙauyen na Sa'anal. A daidai wani gidan zanaru da ya umarce su da su yi fakin, da ƙyar suka samu wurin fakin sakamakon tarin raƙuma da ke wurin. Ansar ne ya fito ya miƙa tare da hamma. Ai sai ya ji wani daɗi ya ratsa shi, gajiyar da ya kwaso ma ya neme ta ya rasa. Yanzu ba shi da wani buri da ya wuce ido biyu da masoyiyar shi Anal. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.